Ya halatta lil muta'awidaini, ga masu canji guda biyu, ba ni motanka in baka tawa, ba ni gidanka in baka na, ba ni filinka in baka nawa. Mazidul aini wasa'igun, ya halatta mazidul aini, ƙarin kuɗi, lil muta'awidaini, daga masu canji guda biyu, min jihatin, ta ɓangare ɗaya fakat kawai. Ka bani motanka in baka tawa, ni in maka ciko, shine kakara kenan ko? Ni in maka ciko. Amma ba zama dukkan mu biyu za mu yi ciko ba, ya zama sai da kadara da kuɗi da kadara da kuɗi. In kuɗi da kuɗi ne kuma kaga dole ana neman su zama daidai wa daida, don riba za ta shiga. Mota na miliyan 5, motanka miliyan 4, sai in karɓi motanka in maka cikon miliyan 1. Kenan ya halatta kakara da ake yi na motoci, haka nan filaye, haka nan gidaje, haka nan kowane irin abu na kadara, ko handset ne, ba ni handset ɗinka na baka nawa, ka mini cikon biliyan 2. Ko babu wani wannan handset ɗin ne? An ce za a samu, ba akwai na miliyan 1 da wani abu ba. Ba maki akwai na miliyan 3, ai ba mu sani ba, kila bai zo mana ba ne. Tunda aka sa na miliyan 1.5, ai za a samu na miliyan 3 ma. To a ce cikon 300,000, bari mu sassauta ba. Ka bani handset ɗinka, ka karɓi nawa, ka min cikon 300,000. Ya halatta. Saboda haka kenan a taƙaice dai ya halatta ka ba da kaya a baka kaya ka yi ciko ko a maka ciko. Shine kakara. Halal ne, babu wata illa da ta haramta wato ainihin wannan ciniki. Saboda haka don zai iya ya zama ɗaya daga ciki ya fi me, ya fi ƙima. Ɗaya daga cikinsu ya fi ɗayan daraja, to sai ɗayan ya yi ƙari domin a daidaita wato ainihin darajansu. Sai ce li ajli ma kana min at-tafdili. Abun da yasa za a yi cikon saboda abun da ya kasance na fifiko. Saboda haka wata kadaran ta fi wata kadaran tsada. Saboda haka wanda nasa ya fi tsada sai a masa ciko. Ya halatta. Bin naqadi, ko a ba da kuɗin take cikon. Kawai cewa naka da na zan maka cikon 20,000, shikenan sai a baka cikon take, ya halatta. Wal hululi wat ta'jili, ko kuma da saukan ajali, ma'ana a yi shi zuwa ajali sananne, in ajalin yayi za a baka cikon, ya halatta. Wannan wal hululi wat ta'jili ma'anansa wal hululi bit ta'jili, abu ne guda ɗaya. Al hulul shine saukan ajali, at ta'jilu yin ajali. Sai ya ce wal hululu, da saboda waƙa ne ya ce wal hululi wat ta'jili, wal hululi bit ta'jili, wato da saukan wato ajalin tare da wato tare da saukan ajalin kenan. So saboda haka kenan ko bashi cikon nan, ko kuɗi a hannu ko bashi, ai riba ba ta shiga ba tunda kadara ne da kadara ko ba kuɗi da kuɗi ba ne, ba abinci da abinci ba ne. Bari a ce in za ka yi ciko riba zai shiga, in baka buhu 2, buhu 10, kai kuma ka bani buhu 11, amma buhu ɗayan daga baya zan baka. Kaga wannan ko jinsin su ba ɗaya ba ne, ko wake da shinkafa ne, to riban nasi'a ya shiga ciki. To amma mota da mota, mashin da mashin, fili da fili, gida da gida, tufafi da tufafi, waya da waya, wannan duk riba ba zai shiga ba. Saboda haka ko da a ce daga baya za a ba da cikon, ko kuma cikon a ba da rabi ko wani ɓangare, wani ɗaya ɓangaren sai daga baya. Misali a ce cikon 20,000 ne, to zan baka 10,000, ka karɓi na, karɓi naka, daga baya zan maka cikon 10,000. Duk ya halatta, babu abun da wato ainihin ya hana, saboda cikon ta ɓangare guda ɗaya ne. Amma in ɓangare biyu ne bai halatta ba, don ya zama bai'u ardin wa ainin bi ardin wa ainin, sai da kadara da kuɗi da kuma kadara da kuɗi. Kaga kuɗin su ma an sai da su ne kenan. To su kuma suna da wasu sharuɗan su domin kada wato ainihin riba ya shiga ciki, don baka da tabbas ya zama daidai wa daida ko kuma ba daidai wa daida ba, akwai garari a ciki.